A yanzu, zamanin yanzu nan, idan ka wuce 25 baka san inda ka kama ba, billahi azim ka sauka shoulder. Wallahi na sha faɗa muku magana na, kuna ganin kamar wasa. Duk masu amfanar kansu a duniya daga 25 suke seti. Daga 25, in haddan Qur'ani ne, daga 25 zaka ka san inda ka dosa, izu nawa kai. In haddan hadisai ne, in ma fiqhu ne, in ma wani likita kake so ka zamo, in ma wani pilot ne, in ma wani injiniya ne, daga 25 ya kamata ka gama digirin ka, ka san inda ka dosa. In ma wani dan kasuwa ne, daga 25 ya kamata ka tashi a bakin shagon wani, ka samu shagon ka, ka ɓoye. Amma 25 ya same ka, ka nufi 30, baka san inda ka dosa ba, wallahi ka ƙirga kanka cikin 'yan rakiya kawai.
Wallahi kar ka kuskura ka tsufa ka zama tsohon almajiri. Duk tsohon almajiri da ka gani, saurayin zaune garin banza saurayi aka samu. Yanzu Allah ya baka ƙarfi, ya baka zuciya, ya baka lafiya dan ka gina ka tarawa abin da in ka tsufa za ka yi me? Za ka mora. Amma in ka ƙi, kai ne bin inuwa, daga waccan inuwa sai ka koma waccan inuwa, sai ka koma waccan inuwa. Ita kuma rana ko ɗan da kai take yi, rayuwar ka tafiya take, ba jiran ka ake ba. Kana nan, kana nan, baka da gashi a haɓaka, zaka ga ya fito. Kana nan, kana nan, baki ne zai fara fitar da me? Fari. To kaga ita duniyar tafiya take, kana aiki ko baka aiki, ita yi take. Da haka miwa kanmu da kanmu tanadi tun kafin ranar siyan abin siya ya zo. Bahaushe ya ce yaro nemi kuɗi tun abin siya bai zo ba, dan akwai abin siya, ranarsa za ta zo. Shi yasa idan ka tsufa ka zama tsohon almajiri, ma'ana saurayin da bai yi amfani da rayuwarsa ba, kai shashantar da rayuwarka, kai ta shirme, kai ta hayaniya, musamman yanzu zamanin waya, kai ne wancan shirman, kai ne wancan shashancin, duk ka ɓata lokacin a banza. To in ka tsufa, kana ji kana gani, za ka so a tausaya ma, ba za a tausaya ma ba. Saboda kuma in ba a tausaya ma ba, ba a yi laifi ba. Farkon wanda ya fara cutar kansa kai ne.
Shawara biyu zan baku. Kada ka sake ka rayu babu sana'a ko wani abin yi. In dai yau a wannan rayuwar da muka shigo, irin wannan rayuwar, in dai kana so ka gane kai wulakantacce ne, baka da daraja, to ka zauna baka da wani abu da kake yi. Ba wai iya mace ba, abubuwa da yawa za su wuce ka kana kallo. Ka zama mai zuciya, ka daina kallon babanka yana da shi ko bayi da shi. Ka fara tunanin tun yanzu, rayuwar Najeriya ta canja. Tun yanzu ka fara tunanin me za ka dinga ɗan siyarwa. Kar yadda ka zauna a wannan rayuwar baka da aikin yi, wallahi wallahi sai kai kuka da hawayenka. Shine abu na farko. Abu na biyu, ka koyi biya wa kanka buƙata da kanka kafin wani taimake ka. Ka rubuta, ka tsara da gaske kana so za ka yi aure, ka kuma ɗebo wa kanka lokacin da kake so za ka yi, ka kuma ba da bin tsari za ka yi.
Amma yau al'umma musulmi, matasa ku zama kasalallu. Annabi ya je kasuwa, annabi ya kasa kaya, annabi ya yi sayayya, annabi ya yi kaza, an saya a wajensa. Sannan yanzu wani matashi ya zo ya kwanta a gida yana jiran babansa sai ya masa aure. A'a, tashi ka fita, je ka nema. In ka samu tallafin mahaifi, to wani abu ne mai kyau. In baka samu ba, fita ka yi amfani da ƙarfinka da lafiyarka, ka je ka nemi arziki.
Yanzu aran ma da kaga ya haddace Qur'ani, ya asamar ta yi hadda. In a yanzu ne bai da hadda aka ƙwace, yadda yake da ƴaƴa da family aka ce ya sake hadda, Allah an hada shi da aiki. So duk mutumin da kaga ya zama wani ya yi cimma nasara a kasuwa ne, a ilimin addini ne, na zamani ne, ribar samartansa ya ci. In ka bar samartan ta wuce a banza, ya za ka yi? Yau muna da matasa, wasu karatun boko suke, bayan nan bai iya komai ba. In bokon ya gagar, ba zai iya kasuwanci ba, ba zai iya sana'ar hannu ba, ba zai iya noma ba. Wani yana nan karatun addini kadai yake yi, abin yabo ne, amma dole ya tashi nemi sana'a. A wannan zangon shekarun ka ci ribar samartanka, Allah zai tambaye ka akan ta. Ka yi karatun addini, ka yi karatun zamani, ka yi kasuwa, ka koyi sana'ar hannu, saboda samartan nan Allah zai tambaye mu ya muka yi da shi. In ba saurayi ba, wa yake da ƙarfi, wa yake da lafiya? Sai samari. Amma yau matasanmu a arewacin ƙasar nan an mai da su 'yan bangar siyasa. A cikin sai ka samu matasa a taron siyasa 1000, a cikinsu ba mai haddan izu ɗaya. A cikinsu babu ma, ba ma GCE ko waye ba, babu wanda ya NECO ya ci credit 5. In ma an sa ya kammala. Waɗanda suka tara su, ‘ya'yansu suna karatu a ƙasashen duniya, wasu suna manajoji a manya-manyan kamfanoni a duniya. Amma 'ya'yan talaka kuma sai a tara su, su kuma da yake ba sa yi wa kansu wa'azi, sun zama dabbobi, sai a yi ta cin ribar su.
Babu mutumin da zai sa ɗansa ya zama ɗan bangar siyasa, babu shi, ba taɓa yi ba, kuma babu wanda zai yadda.